نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar 10 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na 11 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa bypass Kaduna. Muna nan cikin suratul An'am. A jiya mun tsaya aya ta 149, yau kuma za mu tashi aya ta 150 daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا.
Na'am.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Kul ka ce musu, su mushrikai, halumma shuhada'akum, ku kawo shaidunku. Lafazin halumma ismu fi'il al-amr, akwai lugha biyu game da shi. Akwai lugatul hijaziyyin, sukan ɗauke shi a matsayin ismu fi'il al-amr, yastawi fihi al-mufrad wal musanna wal jam' wal mudhakkar wal muannas. Da lafazi ɗaya zaka ce halumma ya hadha, halumma ya hadhihi, halumma ya hadhani, halumma ya haula. Kowanne zaka bashi halumma. Amma lokacin Najd su sukan ɗauke shi a matsayin fi'ili ne mai zaman kansa, to ana sa mai alama. Zaka ce halumma ya hadha, hadhihi suka ce halummi ya hazi, ka sa ya ul mukhataba. Hadhani suka ce halumma da alful ithnain, haula'i suka ce halummu da wawul jama'a, antunna halumna da nunin niswa. Amma qur'ani sai zabi lugatul Hijaz, wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, ko bice halummu ba, halumma shuhada'akum, man ku kawo shaidunku. Alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, wanda za su shaida cewa Allah ya haramta waɗannan abubuwan da kuka lissafo, kuka ce haramun ne ba a cin su, ina shaidunku? Fa in shahidu, idan sun kawo shaidu sun yi shaida, to fala tashhada ma'ahum, kai kada ka yi shaida tare da su, mana kada ka miƙa wuya, kada ka yadda da shaidar su, domin ita shaida ana gina ta ne akan ilimi, musamman shaida a addini.
To dole zama ta fito daga littafin da Allah ya saukar ko kuma daga bakin annabin da Allah ya aiko. To a littattafan da Allah ya saukar ba wannan, annabawan da Allah ya saukar ya aiko da su ba su ce haka ba. To duk wanda zai shaida zai shaida zur ne. To idan mutum ya shaida zur kuma haramun ne ka yadda da shi. Shine fa in shahidu fala tashhad ma'a. In sun yi shaida to ta ƙarya ce, babu dalili. Kai kada kai shaida tare da su. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina, kada ka bi soye-soyen rai na wanda suka ƙaryata ayoyinmu. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, su ne wanda ba sa yin imani da lahira. Wa hum bi rabbihim ya'dilun, su ne waɗanda suke haɗa ainihin wasu da mahalicinsu, kamar yadda faɗa cikin farkon sura, summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah shi ya halitta, amma kafirai sai su haɗa Allah da ainihin bayansa. Wannan yana cikin shirka, shirku taswiya, shirkan daidaita Allah da bayansa. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Daidaita Allah da bayansa wajen kudurta cewa duk abin da Allah zai yi wani ma zai. Wannan ya zama ya'dilun, ko kuma ɗaukar wani kaso shi irin son da ake ma Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbuhum ka hubbillah. Ka dinga son wani irin son da ake ma Allah, ko kuma ka ɗauki wani kana mai biyayya irin biyayyar da Allah ake ma Allah kaɗai. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Saboda dai shirka shine daga cikin nau'in shirka akwai daidaita Allah da bayinsa. Ash-shirku fahdharhu fa shirkun zahirun dhal qismu laysa biqabil al-ghufrani huwa ittikhadhu an-niddi lir-rahmani ayyan kana min hajarin wa min insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu ka mahabbati ad-dayyan. Duk wanda ka riƙe kana kira kamar yadda ake kiran Allah, ko kana fatan kana neman arziki ko lafiya ko da a hannunsa kamar yadda ake nema wajen Allah, ko kana tsoron shi kamar yadda ake tsoron Allah, duk wannan ya shiga cikin summal ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Shi Allah akan fifita shi, akan ɗaukaka shi sama da kowa, domin yana sama da kowa, haƙƙinsa yana da girma fiye da haƙƙin kowa. Sai Allah ce
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم.
Na'am.
ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kul, ka ce musu ta'ala ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da mahalicinku ya haramta a kanku. Mana ku aje wannan kama-kaman da kuke yi da kwashe-kwashe da mulanka da kuke yi, ku ce haza halal wa haza haram. In kuna son ku san haram, ku san halal, to ku zo, ta'ala ku zo gurina, atlu alaikum, zan karanta muku ma harrama rabbukum alaikum, abin da mahalicinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a. Abu na farko da ya haramta, kada ku hada shi da kowa. Mun ga wannan yana cewa a cikin jinsi abubuwan da Allah ya haramta, haram mafi girma shine shirka. Duk duniya ma naha Allahu an shay'in kama naha an shirk. Ba abin da Allah ya hani mafi girma kamar yadda ya hani game da shirka. Wa ma amara bi shay'in kama amara bit tauhid. Allah bai ba da umarni ba ga wani abu mai girma kamar yadda ya ce a yi tauhidi, a kaɗaita shi.
Isa Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zam, ya ce wani laifi ne yafi girma gaba ɗaya? Yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya alhali shi ya halice ka. To wannan shine haramci mafi girma, kuma shi yasa Allah baya gafarta shi. Yasa Allah yake cewa law ataitani bi qurabil ardi khati'a thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Inda zaka zo min da cikin duniya, cikin ƙasa na laifi, amma ka zo ba kai shirka ba, laifin ka kakaf an bincika ba a samu shirka ba, to Allah ya ce zai gafarta maka, ba zai damu ba, zai zo ma da cikin ƙasa na gafara. Yasa mutum ya nisanci shirka shine haram na farko, shine mafi girma, shine mafi hatsari. Wa bil walidaini ihsana, sannan kuma iyaye ku kyautata musu. Wannan ihsanin maf'ulun mutlaq ne li fi'lin mahzuf, ay ahsinu ilayhima ihsanan, ku kyautata musu kyautata, ku kai kololuwa wajen kyautata musu. To amma nan mun kalli farkon ayan cewa ya ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, ku zo in karanta muku abin da aka haramta. Yanzu kyautata ma iyaye abin da aka haramta ne ko abin da aka wajabta? To me yasa aka kawo umarnin kyautata ma iyaye a inda ake maganar ku zo in gaya muku abin da aka haramta, sai kuma aka sakalo abin da aka wajabta? To malamai suka ce al'amru bi shay'i nahyun an diddihi, al'amru bi shay'i nahyun an diddihi. Da sanda aka ce kayi kaza, to an haramta ma kishiyar kaza. Da aka ce ka kyautata ma iyaye, yanzu an haramta ma akasin kyautatawa, shine mene? Munanawa. An gane ko? Kamar an ce la tusi'u ilaihima atlu ma harrama rabbukum alaikum. Daga cikin abin da aka haramta mafi muni bayan shirka sai munana ma iyaye. Kyautata musu, to akasin kyautatawa shine munanawa, to shi ma haramun. To amma wannan udul, a nan wannan malaman lugha sukan kira shi da udul. Udul an ma yaqtadihi az-zahir, an karkace daga abin da ake jira a ji. To me yasa aka karkace? Maimakon a ce to an haramta muku shirka ko Allah tushriku bi shay'a wa alla tusi'u ila alwalidain, kaga ya zo a zahiri ko kada ku munana mu'amala da iyayenku. Me yasa aka karkace aka koma aka ce ku cutata musu? Ina fata gane, tunda ana maganar haram ne, shi kuma cutatawa ba haram ba ne, amma an ce tunda an ce a kyautata to an haramta aka san kyautatawa shine munanawa. To me yasa ba a kawo shi a tsari ɗaya ba kawai a ce kada ku munana musu? Malamai suka ce abin da yasa aka yi haka, ishara ake ma su iyaye, ba ana iyaye ba matakin kyautata musu, mu'amalarka da iyaye ba so ake kawai a ce baka munana musu ba. Yanzu sauran mutane abin da ya zama wajibi a kanka, akan kowane mutum shine kada ka cutar da shi. In ya zama baka cutar da mutum ba shikenan an zauna lafiya. Almuslimu man salima almuslimuna bil lisanihi wa yadihi, ya zama tsakaninka da mutane babu mene, babu munanawa. Saboda kana zaune da mutum baka taba munana mai ba, shikenan baka yi laifi ba. To amma su iyaye ba so ake ka takaita a kama cutarwa ba, a ce kai da mahaifanka babu cutarwa. A'a, ana so kuma dole ka mene, ka kyautata musu. Ya ga ce ga wani yana zaune da iyayen shi, bai taba munana musu ba, amma baya musu komai. Wannan yayi daidai? Baya zagi, baya cin mutunci, baya tsaki, duk wani abu da zai sa su ji haushi baya yi, amma kuma bai ba su ko sisi. Kaga inda an ce wala tusi'u ilaihima, ko kada ku muna nama iyaye, to kila wani zai fahimci cewa abin da yake wajibi akan shi kawai kada ya muna nama iyayensa, amma ba dole ba ne kuma sai ya mene, sai ya kyautata musu. To wannan shine sirrin. Sai aka ce sai aka ce wala wa bil walidaini ihsana, su iyaye bayan ka kame baka gaya musu maganganu marasa daɗi ba, baka zumbura baki ba, to kuma wannan bai isa ba, sai kuma ka mene, ka kyautata musu. Kyautatawa da magana, kyautatawa da aiki. Isa ka ce wa bil walidaini ihsana. To kuma za ku ga a Qur'ani Allah yana yawan hada tsakanin umarni da tauhidi da kuma umarni da mene, kyautatawa iyaye ko. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kuma ana ma ishara a duniya, a rayuwarka ta duniya, to bayan haƙƙin Allah babu wani haƙƙi mai girma a kanka kamar haƙƙin iyaye. To sai ake kawo tartib, bayan ka sauke haƙƙi mafi girma na bautar Allah, to haƙƙin da kuma za ka yi ƙoƙarin ka sauke shi shine haƙƙin kyautata ma mene? Iyaye. Sai ce wala taqtulu auladakum min imlaq, haka kuma kada ku kashe ƴaƴanku min imlaq saboda talauci. Al-imlaq wasu ka ce alfaqa, akan ce amlaqa mana iftaqara, ya talauci, ko kuma amlaqahu ya talautar da shi. Shi lafazin amlaka yakan zama lazimi, yakan zama muta'addi. Wasu ka ce al-imlaq shine al-ju', yunwa shine imlaq, kada ka kashe ɗanka saboda tsoron yunwa. Wasu ka ce al-infaq shine imlaq, akan ce amlaqa malahu, ya ciyar da dukiyarsa. Duk dai ma'ana ce ta kusa. Mana kada ku kashe ƴaƴanku ta hanyar saboda tsoron talauci da yunwa da cefane. An gane ko? Larabawa suna kashe yaransu, suna birne su, har mazan ma suna kashe wani zuba saboda tsoron talauci. Allah ce kada ku yi haka. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, domin mu muke azurta ku da su. Sai aka fara ambatan ku. Amma cikin suratu Isra sai ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Can sai aka fara ambatan su yaran ko? Mu muke azurta yaran da ku, nan kuma mu muke azurta ku da yaran. To me yasa aka fara ambatan iyayen? Aka ce Allah ce mu muke azurta ku, ku iyayen, haka sannan yaran ma muke azurta su. Suka ce saboda nan cikin suratul Isra an yi magana tsoron talauci. Kaga ce ina tsoron talauci, kaga talaucin bai zo ba ko? Ina dai tsoron shi ne. Saboda ka baran haihu ba ko kuma baran kashe yaro na saboda tsoron talaucin da zai zo. Nan kuma min imlak, ba talaucin ake tsoro ba, ba tsoron talauci ba ne, a talaucin ne karan kansa. An gane bambancin khashyata imlak, talaucin bai zo ba, ana tsoron zuwan shi ne. Imlak talaucin ya riga mene ya zo. To nan tunda talaucin ya zo, sai Allah ce to sai fara gabatar da iyaye dan yana cewa Allah shi yake azurta su iyayen da talaucin ya lulluɓe su, Allah zai azurta su. An gane ko? Can kuma tunda akwai sauƙi, ana tsoron zuwan talaucin ne bai zo ba, sai aka gabatar da iyayen aka ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ina fata an gane. Domin akwai bambanci tsakanin abin da kake tsoron zai zo da wanda kake tsoron kuma gashi nan shi kake tsoro. Nan tsoron talaucin ake, can kuma tsoron zuwan shi ake. Saboda haka Allah ce nan mu muke azurtan su. Bayani ya gabata game da wannan ayar cewa Allah subhanahu wataala shi yake azurta bayansa. Duk yanda kaga kana ciyar da yara 10, yara 20, to kai sanadiyya ne. Allah yana gabatar, yana gudanar da arzikin su ne ta hannunka. Amma ba kai kake azurta su ba. Allah ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah ne yake azurta bayansa, ba iyaye ba. Nan da ya ce min imlaq, malamai suka ce bai da mafhum, ma'ana kashe 'ya'ya saboda talauci. To idan babu talauci ba fa, domin aka kawo sifa, to mafhumin ta shine in sifar ta tafi laifin ya halatta kenan, mana aikin ya halatta. Ya ce kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, to saboda talauci, saboda wani dalilin ma wanda ba na talauci ba dai haramun ne kashe 'ya'ya. Amma nan kharaja makharaj al-ghalib, fil ghalib masu kashe 'ya'ya suna kashe 'ya'ya ne saboda talauci ko saboda tsoron talauci ko? Me yasa ka ambace shi? Ba wai dan ya halatta ka kashe ɗanka saboda wani dalilin na daban ba wanda ba talauci ba. Amma nan da ya ambaci talaucin ne saboda shi ne dalili mafi ƙarfi da yake sa a kashe mene? A kashe 'ya'ya. Na an samu wani dalilin ma wanda ba wannan ba, shi ma zai shigo. Wancan hadisin na Ibn Mas'ud da ya tambayi manzon Allah wani laifi ne yafi girma, ya ce mai shirka ko ka bauta ma wani tare da Allah alhali Allah shi halice ka. Yace sai me? Yace summa an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'aka, sai ka kashe ɗanka wai saboda tsoron kai ya ci abincinka. To shi ma wannan laifi ne mai muni. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wasu malamai suka ce to daga ciki akwai al'azlu da ake yi. Ma'anan azlu shine idan mutum ya sadu da iyalansa kada ya inzali cikin mahaifarta, saboda in yi inzali a mahaifarta akwai yiwuwar a samu ciki, sai ya cire gabansa sai ya inzali a waje. To me hukuncin wannan?
Manzo Allah a cikin wani hadisi ya kira shi da alwa'dul khafi, kamar shi ma wani boyayyen birna yaro ne, kamar ka birna yaro ne, ko kuma alwa'dul asghar, ƙaramin birna yaro ne. Bisa wasu malamai suke ganin makruhi ne yin haka. In dai sanadiyar tsoron talauci ne zaka yi, baka son ka sami yaya da yawa, ka zo saduwa da iyalanka sai ka ce to ba za ka yi inzali ba, to wannan shi ma makruhi. Haka kuma malamai suka ce daga ciki akwai shan magani dan zubar da ciki. Shi ma idan sanadiyyar shi tsoron talauci ne, kana ganin 'ya'yanka sun yi yawa haka, ga cikin ya bayyana, ka zubar saboda tsoron talauci, shi ma ya shiga cikin wannan wala taqtulu auladakum min imlaq. Sai dai in akwai wasu dalilai na lafiya wanda kuma yaron bai riga ya zama halitta ba, to wannan babu laifi. Amma in ya zama halitta, to dole haka za a yi haƙuri, saboda bai halitta a kashe wani dan wani ya rayu ba. Ina fata an gane. Sai ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ce kada ku ainihin kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana na alfasha da kuma abin da ya boyi. Galiban akan fassara alfasha da zina, kamar da Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wasu kuma sukan buɗa su ce duk wani laifi mai muni yakan shiga cikin alfasha. Ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana na zina din ko kuma na alfasha da abin da ya koyi, da laifin da za a yi a bayyane kenan da wanda za a yi a koyi, shine ma zahara minha wa ma batan. Yace wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqq, sai da haƙƙi na cancanta a kashe ta. Ran da Allah ya halatta ya haramta a kashe shine mumini ko kuma kafiri wanda yake akwai amana a kansa. An gane ko? Duk mumini ko kace duk musulmi haramun ne kashe shi. Asali yana da ismatu dam, yana da kariya ta jini, bai halatta a taɓa jininsa ba, sai idan yayi zina bayan yayi aure, ko kuma ya kashe wani, ko kuma ya yarda ya ba addini. Ina fata an gane. Haka kafiri shi ma da yake wanda yake an bashi amana ya zama mu'ahad, shi ma haramun ne a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'ahadan lam yara ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe kafirin amana, kafirin da aka ce a zauna lafiya aka yi yarjejeniya ya kewaya ya kashe shi, manzo Allah ce ba zai ji kanshin aljanna. Ina fata an gane. Saboda musulunci yana ba duk wani mutum kariya, ba a bai halatta ka ainihin taɓa mutum ba sai mutumin da kuke cikin yaƙi da shi. Ana fajen yaƙi, to a nan ne za ka iya kashe mutum, ko kuma wanda ya yi abin da ya cancanta a kashe shi, wanda shi kuma ba ɗaiɗai kuma mutane wanda za su kama mutum su kashe shi. A alƙali ne zai ce wani ya yi abin da ya kamata a kashe shi. Allah ce zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Wayannan abubuwan da aka ambato, Allah yana muku umarni mai ƙarfi da shi, shine wasakum. Alwasiya shine umarni mai ƙarfi, yana muku umarni mai ƙarfi da su wayannan abubuwan, la'allakum taqilun, ko kwa samu hankali, ku hankalta cewa abubuwan nan gaba ɗaya da aka ambata yin su ya ci karo da hankali. Shirka ta ci karo da hankali, duk mai hankali ba zai shirka. Haka saba ma iyaye ya ci karo da hankali, duk mai hankali ba zai saba ma iyayen shi ba, ya munana musu. Haka kashe ƴaƴa, ɗanka da kowa yake son ɗan shi, in dai da hankali mutum ba zai kashe ɗan shi ba. Haka alfasha, haka kashe rai, duk wayannan abubuwa ne da sun ci karo da hankali. Sai ce la'allakum ta'qilun. Ina fata an gane. Lafazin wasakum ala wazni fa'ala, a Qur'ani yayi amfani da fi'ilin wassa akan binya guda biyu, wazani guda biyu. Wani zaman sai ce wassa, wani zaman kuma sai kawo shi ala wazani awsa, awsa ala wazani af'al, wassa kuma ala wazani fa'ala. To malaman sarfu suka ce fa'ala tafi ƙarfi fiye da af'ala. Mana idan ka ce fa'ala to yana nuna mubalagha da girmama aikin, da cewa an yi aikin an kai ƙololuwa wajen yin aikin. Kamar nabba'a ne da anba'a. Falamma nabba'at bihi ko wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Qalat falamma anba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. A Qur'ani jinda za a ce Allah ya ba da labari, to ba cewa an ba, sai ce a ce nabba'a ko yunabbi'u. Summa turadduna ila alimul ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum, ba zai ce fayunbi'ukum, sai dai fayunabbi'ukum. To malamai suka ce idan ka kalli lafazin wasa a Qur'ani, Wanda yake nuna mubalaga da ba abu muhimmanci, zaka an kawo shi sanda ake magana kan addini, kan al'amarin lahira, to nan sai a ce wassa, saboda a nuna muhimmancinsa. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ko wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga duk wasa ya kawo nan, mazalikum wasakum bihi. Amma inda ake magana kan dukiya, wasiya na gado, to sai a kawo ausa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unthayayn. Kaga nan magana dukiya ce, magana gado, sai ka ce yusi. Yusi mudari ne na mene? Na ausa, ba na wasa ba ko? Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Kaga yusi shi ma mudari ne na mene? Na ausa. Min ba'di wasiyatin tusuna biha aw yusina biha aw yusa biha, dukkan shi dai mudari ne na ausa. Tunda ana magana dukiya ne da gado, to sai a kawo ausa wanda bai kai nauyin wassa ba. Amma wajen addini sai a ce wassa. An gane ko? To yasa ce nan zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Sai ce ne
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Na'am.
لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala taqrabu mal yatim, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hi ahsan, sai ta hanya mafi kyau. Ba hanya ta a cinye dukiyar ko a ɓata ta. Hanya mafi kyau shine tasmiri, sai dai wajen bunƙasa dukiyar, aw hifzihi, ko kuma tsara dukiyar kar ta lalace. Ba a so kai kusa da dukiyar maraya sai dan ka gyara dukiyar ka tsare ta. La bi aklihi wa infaqihi, kada ka kusanci dukiyar maraya dan ka ci fi ma'aribikum, a cikin bukatunku. A inda ka kusanto, to ka kusanto ne dan ka bunƙasa dukiyar, ka ba da shawara yadda za a yi kasuwanci da ita ta dinga karuwa ba tana raguwa ba. Haka za a yi ta yi hatta ya bulga ashudda, har sai dan sanda marayan ya kai ƙarfinsa ya ainihin balaga ke. Imam Abu Dawud ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da aka saukar da ayoyin nan wala taqrabu malal yatim, da faɗin Allah wa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim nara, masu cin dukiyar marayu da zalunci lallai suna cin wuta ne a cikin su. To lokacin da aka faɗi hakan, sai duk wani mai maraya a gida sai ya zama in za a yi abinci ba a haɗa abincin maraya da sauran abincin mutane. Mana shi bai da kuɗin zai ciyar da maraya, sai ya ware wa marayan abincin shi daban, sai a dafa ma marayan abinci. Idan marayan ya cinye shi kenan, in bai cinye ba fa sai dai a ba abincin ya lalace, saboda ba wanda zai taɓa abincin, saboda suna tsoron kada su ci ma kansu wuta. To hakan sai ya ba su wahala. Ya suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga fa abin da yake faruwa, muna dan samun wahala game da marayu da suke gidajenmu. To sai Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Suna tambaye ka da game da marayu, sai Allah ce islahun lahum khair, alkhairi ne shine ƙoƙarin inganta dukiyarsu. Amma wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kun cuɗanya da su to ƴaƴan wanku ne. Mana za a jama shinkafa a gida, kai ba za ka yi cinye da shi ba da dukiyarka, kai za ka dafa doka ɗaya, sai ka ɗauko rabin gwangwani sai ka zuba a cikin dukiyar maraya. Kaga an samu mukhalata kenan ko? To aka ce wannan ya halatta, sai a dafa gaba ɗaya, shi ma marayan sai a cire shi, shi an zuba nashi a ciki. To a kaga a nan ba za ka iya tantancewa ba lalle marayan nan ya cinye nashi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Sanda ka gaure dukiyar maraya da taka lokacin ci saboda kan nashin ya lalace, Allah ya san waye yayi saboda ya gyara, ya kuma ya san waye yayi saboda ya mene, ya bata. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya so sai wahal da ku, ya ce bai halatta ka gauraya abincinsa da naka ba. Amma Allah ya ce babu laifi a gauraya, amma Allah ya san niyyarka na gaurayawa kake. An gane ko? To a cikin suratu Nisa'i Allah ce wa man kana faqir ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Idan aka baka dukiyar maraya, in kai mawadaci ne kana da kuɗi, to ka kame. Ko da kai kake riƙe dukiyar, kake juya ta, kake kula da ita, to kai fi sabilillah, shine fal yasta'fif. Kana da abin da zaka ci. Wa man kana faqiran, wanda kuma shi ma talaka ne, baka da ko sisi, aka ce ga miliyan 10 na maraya ka riƙe, ka dinga juya masa, to sai ka ci bil ma'ruf, sai ka makanka albashi, amma da abin da aka sani. Bisa kaddarawa da kai ne zaka ɗauko wani ka bashi aiki a dukiyarka, ya riƙe ma dukiyar, nawa zaka biya shi duk wata? To kai ma sai ka dinga makanka albashi bil ma'ruf. Ina fata gane. To shine ma'anar illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Sai ce wa auful kaila wal mizan bil qist. Sannan ku cika alkaila mudu wal mizan da kuma skeli na awo bil qist, ku cika shi da adalci. In za ku yi awo to lallai ku cika mudu. Allah subhanahu wataala a cikin suratul mutaffifin ya ce wailul lil mutaffifin, ko azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Sune alladhina idza talu ala an-nasi yastawfun. Idan za su yi awo a gurin mutane, su za su auna, to yastawfun, suna neman a cika musu. Wa idza kaluhum, amma za su aunar ma mutane, aw wazanuhum, za su auna mutane, yuksirun, za su tauye mudu. An ce akwai wasu 'yan kasuwa mudu biyu gare su, mudun aunowa da mudun aunarwa. In shi zai je kasuwannin ƙauye ya auno, to yana da mudu na musamman da buhu na musamman. In ya je wajen mai kaza ce to wannan zan sai shinkafa na, amma da mudu na za a auna in ka yadda, kuma da kaina zan auna. Ce eh an yadda. Ya cika, ya daidaita, ya tabbatar mudun ya cika, saboda ya samu cikakken mudu. Da ya zo inda zai kasa ya siyar shi kuma, to wannan mudun aikin shi ya kare, sai ya ɓoye shi. Zai ɗauko wani mudu wanda yake ya bubbuge shi, ya mammatse shi, sai ce yanzu da shi zai mene, zai awo. Kuma kai in ka zo ba kai zaka auna ba, shi zai auna maka. To kaga shine shi in zai awo yana son a cika mai mudu, amma shi in zai aunar sai mene, sai ya tauye. To wannan Allah ce azaba ya tabbata gare shi. Kuma wannan shine ɗabi'ar mafi yawancin mutane, illa man rahimallah. Mana zaka ga mafi yawancin mutane yana tsayawa tsayin daka ya ga an bashi haƙƙinsa, amma kuma bai ƙoƙarin sauke wajibinsa. Yasa malamai mu'asirun suka ce tauye mudu bai takaita a awo kadai ba, awon hatsi, a duk wata mu'amala wanda yake akwai wajibat akwai huquq, to ana samun tauye mudu. Aka ɗauke ka aiki, so wannan aikin akwai wajibat akwai huquq. Kana da wajibat, mana abin da ya zama wajibi kai kafin ka ci wannan albashin. Kai kuma kana da haƙƙi da ya kamata a baka in wata ya ƙare ko? To mafi yawancin ma'aikata sun fi damuwa da albashinsu fiye da wajibin da ya kamata su sauke ko? Kullum shi burin shi da ya ga albashin shi ba 500 zai ce aka cire mai 500. Sai ta zara ido yana tambaya an cire mai 500, bai san dalili ba. Amma kuma zai yi latti yanda ya ga dama, zai fita san da ya ga dama, zai yi fashi san da ya ga dama, shi wannan bai damu ba. Kaga wannan shi bai cika mudu ba sanda zai yi aikin, ko ba ka ba ne? Amma shi sanda za a biya shi yana so a mene? A cika mai. To ya kamata mai hankali ya damu da shi ya sauke wajibin da ke kansa kafin ya tunanin haƙƙinsa. Domin kafin ka cancanci kaza, to ya kamata kai kuma ka sauke wajibin da ke kanka. To mafi yawancin mu mun fi damuwa da haƙƙin mu fiye da wajibin da ke kanmu. Hatta a zamantakewa na aure, zaka samu wasu mazan ko wasu matan sun fi damuwa da shi namijin ya fi damuwa da haƙƙinsa da yake kan mace. Ya kamata ta mun kaza, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza, haƙƙina da ta bani a matsayina namiji ba ta bani. Amma kuma baya tunanin to wajibin da Allah ya ɗaura mai shi kuma ya sauke a matsayin shi na mai gida, shin yana ba da su? An gane ko? So duk wani mu'amala da za ka samu akwai tauye mudu. Duk sanda ya zama akwai abin da ake so ka bayar sannan a baka, to.
To ka lura cewa abin da ake so ka bayar ɗin ka ba da shi 100%, sannan kai tunanin kai kuma a baka haƙƙinka 100%. Amma ka bi ka tattauye abubuwan da za a baka, ka zo ka yi latti, ka tashi kafin lokaci, ka tafi cin abinci ka yi minti 30, wajen sallah ka yi kaza, duk wasu 'yan dabaru ne da za ka yi ka ɓata lokaci ka kai aiki mai kyau duk ka yi, ko ba ka ba ne? Amma kuma baka so ka ga an cire ma ƙwandala a albashinka. To wallahi kai ma ka shiga cikin wallazina alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kai in zaka auno kana so a cika maka, amma in zaka aunar baka cika mu. Kana so a baka haƙƙinka amma baka sauke wajibin da ke kanka. Mafi yawancin matsalar mu kenan. Ya kamata mu damu da domin kullum a mu'amala fa gwara a ce kai ake zalunta da a ce kai ne kake mene zalunci. Wallahi gwara a ce kai ake zalunta, domin shi azzalimi kullum yana jiran bala'i, shi kuma wanda ake zalunta yana jiran taimako ne. To da a ce kana jiran taimako da a ce kana jiran bala'i, wanne bi? Gwara ka jira taimako. Shi wanda ake zalunta kullum yana jiran sanda Allah zai taimake shi, domin Allah ya alƙawarin zai taimaki wanda aka zalunta. Shi kuma azzalimi kullum yana jiran bala'i ya faɗo mai, domin alƙawarin da Allah yake nan. Duk mai zalunci to ya jira abin da zai same shi. So ka gani, in akwai abin da zai sa ka damu da shi, ka fi damuwa da shin ni yanzu na sauke nauyin da ke kaina? In ka sauke nauyin da ke kanka, alhamdulillah. To yanzu sai ka tsaya kai ka tsaya tsayin daka ga cewa kai ma ba a rage ma komai cikin haƙƙinka ba. To shine ma'anar wa'aful kaila wal mizana bil qist. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen masu awo, ya ce innakum wallitum amrayn ko wallaitum amrayn, ku kun jibinci wasu abubuwa guda biyu, halakat fihi al-umam as-salifa qablakum, akwai al'umman da suka halaka ko aka halaka su saboda wannan aikin, mana tauye mudu ko. Akwai mutanen da bayan shirka an lissafo tauye mudu a matsayin dalilin da yasa Allah ya halaka su, su ne mutanen annabi Shu'aib. So duk mai awo ya kamata ya san da wannan. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane al'amuransu, haƙƙin da yake kanku na mutane ku ba da su. Sai Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, amma ba mu ɗora ma rai sai abin da za ta iya. Bi mana an ce ka cika mudu, kada ka tauye mudu. In kai iya bakin abin da za ka iya, to ɗan abin da ka kasa, to wannan Allah ba zai kama ka da shi ba. Domin akwai wasu abubuwa ƙanana da yadda kake so ka kiyaye su kuma za su fi ƙarfin ka ko? To in dai mutum a zamantakewa na aure, ganin shi da matar shi ko inda kake aiki, ka yi ƙoƙarin kiyayewa duk haƙƙin da ke kanka, ka yi ƙoƙarin bayarwa gwargwadon yadda za ka iya, ‘yan ƙananan al'amura wanda sun fi ƙarfinka, to Allah ba zai kama ka da su ba. An gane ko? Ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Idza qultum fa'dilu, wannan yana cikin balaga ta Qur'ani, yani kalma gajera amma ya isar da sako mai girma. Wa idza qultum, in dai za ku yi magana, in dai za ku yi zance, fa'dilu, to ku yi adalci. Kaga idza qultum ma'ana duk sanda za ka yi magana ke. Ka san ku kullun sai ka yi magana ko? To duk sanda za ka yi magana, wannan magana adalci ce ko zalunci ce? Za ka yi magana akan wani, akan wasu, to kai adalci. Hukunci za ka yi ko labari za ka yi bayar, kai adalci. Idza qultum fa'dilu. Wannan idza din sharadi ne ko? Mana duk sanda ka tashi magana to yana daidai da man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga adalci shi ma alkhairi ne. Walau kana za qurba, ko da wanda zaka yi magana akan shi din makusancinka ne. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada ala Allah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Musulunci ya wajabta adalci akan kowa a kowane hali a kowane lokaci, ko na kusa ne ko na nesa ne. Shi musulunci bai ce ka tausaya wa mutum ba kuma ka ji nauyinsa. Ko mun talaucin mutum da ko mun rauninsa, aka ce ka zo kai shaida a kansa, sai ka gane bai da gaskiya, to ba ce ka tausaya mai ba, ka ce a ai wannan ya kamata a tausaya mai. A'a, in yakun faqiran, in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihim. Ko mun talaucin shi to Allah ya fi ka san shi. Ko da in ka faɗa za a sara wuyan shi ne ka faɗa, in dai an nemi shaidar ka. Kada ce wallahi na tausaya ma ne. Kada ka tausaya ma wani ka ɓoye gaskiya. Kada kuma ka ji tsoron wani ko ka ji haibar wani ka ɓoye gaskiya. Shine walau kana za qurba. Ko da akan ka ne aka ce ka yi adalci, ka yi adalci. Malamai suka ce alƙali yana shiga cikin wannan ayar dukulan awwaliyan.
Har suka ce yajibu alal qadi al-adl bayna al-khasmayn fi lahzihi wa lafzihi. Wajibi ne ga alƙali ya adalci tsakanin masu rigima, hatta wajen yanda yake kallon su da irin lafazan da yake amfani da su. Mana idan alƙali zai hukunci, hatta kallon shi sai ya raba daidai wa daidai. Kada ya zama tunda aka zo wannan kawai ke kallo, ko kuma zai kalli wannan ya sa gilas, wannan kuma zai kalle shi kira gilas. Haka me yake nufa? Kagan kai aka sama gilas za a zare ma ido kenan ko? Ba sani zuwa ba sani ba sabo. Kai kuma an cire ma gilas irin an ido ya san na gida kenan. To bai halatta ba. Bai halatta ya zama nan kawai ke kallo ba. An ce wata rana Ali bin Abi Talib ya zo za a yi shari'a da shi da wani Yahudi. Sai alƙalin Shuraihul Qadi ce ya Abul Hasan, ya kai baban Hasan, kawo shaidunka. Shi kuma ɗayan sai kira shi da sunansa, sai Aliyu ya yi fushi. Yake cewa ya Amirul Mu'minin, ka yi fushi ne saboda na daidaita ka da abokin rigima? Kai ce a'a, saboda baka yi adalci ba. Ni ka girmama ni, ka ce min Abul Hasan, shi kuma ka kira shi da sunan shi gaya. Ya kamata in ko dai ka kira ni da sunana ko shi ma ka nemo alkunya shi ko? Da muka ce baban wani, ai wannan akwai tausasawa, akwai girmamawa. To ana so hatta wajen lafuzza da alkali zai yi amfani da su ya zama daidai wa daida. Ina fata an gane. Imam Sa'ad yake cewa kai ko raddi zaka yi ga 'yan bid'a, ya ce idza takallama al-alimu ala maqalati ahli al-bid'a, idan malami zai yi magana game da bid'o'in 'yan bid'a, nan ma wajibi ne an yu'ti kulli dhi haqqin haqqahu, ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, wa an yubayyana ma fiha min al-haqqi wal batil. Kowa zaka bayyana abin da ke cikin bid'a su na gaskiya da kuma ƙarya. Domin akwai 'yan bid'a da 'yan bid'a ne, amma kuma a cikin wasu maganganun su gaskiya ne. To bai halatta ka ɓoye wannan gaskiyar ba. Wa an ya'tabira qurbaha min al-haqqi wa bu'daha. Kuma wajibi ne in zaka yi bayani ka bayyana cewa wannan bid'ar ta fi nisa da gaskiya, wannan kuma ta fi kusa da gaskiya. Yasa ta 'yan bid'a sai ka ji malamai sun ce a cikin nau'in 'yan bid'a nau'i kaza sun fi kusa da Ahlus sunna. Kaga shi mutum koda ya bace zaka mai raddi, to idan yana da wata gaskiya da yake kai, to bai halatta ka watsi da gaskiyar ba. Kace tunda dai za a mai raddi ne ko kuma tunda dai ya zama dan bid'a, to gaba ɗaya bai halatta a ambaci mene alkhairin sa ba. Ahlus sunna suna ambatan alkhairin mutum koda batacce ne. Ina fatan gane. Wannan dai lafazi na idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba yana wajibta mana adalci. Wa bi ahdillahi awfu, sannan kuma ku cika alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah da yayi na ku bauta masa, da kuma alƙawarin Allah da ne tsakaninku cewa in kun yi alƙawari ku cika. Sai ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan su ne wasu da Allah yake muku, yake ba ku umarni mai ƙarfi, la'allakum tadhakkarun, ko kwa samu faɗakuwa da wa'azuwa da kuma tunani game da abin da ake faɗa muku. Sai ce me?
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Na'am.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah cewa anna hadha, kuma wannan bayanin da nake muku, wannan Qur'anin da yake gaban ku, sirati mustaqim, shine hanya na mustaqiman miƙaƙƙiya. Mana in dai ka bi Qur'ani tiryan tiryan, to zai kai ka ga Allah, ba zai karkatar da kai ba, ba za ka shiga daji ba. So duk wanda yake so ya kai zuwa ga Allah, dama Allah ce fa firru ila Allah, ko ku dawo ku gudo wajen Allah. To wace hanya zan bi in gudu wajen Allah? To hadha sirati, ga hanya na Allah ya nuna maka. Kuma hanyar in ka bi ta dodar ce, babu kwana kuma babu gargada, kuma ba za ta yi daji da kai ba. Saboda ka fattabi'u, ku wannan hanyar. Wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi. Ibnu Kathir ke cewa hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce, amma hanyoyin bata suna da yawa. Kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khatta lana khattan mustaqiman, ya ja ma wani zane dogo miƙaƙƙe, sai ce hadha sabilullah. Kun ga wannan hanyar da na zana muku miƙaƙƙiya shine hanyar Allah. Summa khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, sai wasu ƙananan zanunnuka kuma karkatattu a daman hanyar Allah da kuma hagunsa. Sai ce wa hadhihi subul, wannan kuma su ne hanyoyi. An gane ko? Wa ala kulli sabilin minha shaytan yad'u ilayhi, akan kowace hanya akwai wani shaytani yana kiran mutane zuwa ga wannan hanya. Sune hanyoyi na bid'a. Ina fata gane. Ga hanya ta addinin musulunci, Sannan an fito da wasu hanyoyi ƙanana, kowanne akwai shaidani cikin mutane ko na aljanu. Shaidanin mutane ɗin sun fi yawa, da sunan addini yana kiran mutane cewa ku do, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. To shi zai ce fala tattabi'u subula, kada ku bi wannan hanyoyin. Ya zaka gane cewa hanya wayannan hanyoyin sun saba ma hanyar Allah? Shine duk wanda ya sauka daga kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Duk wanda yake da wani nisba da wata dangantaka sabuwa ba dangantaka ta farko ba. Dangantaka ta farko shine wa kake bi? Annabi. Sunnan wa kake bi? Annabi. Zikirin wa kake yi? Na annabi. Komai naka na annabi. To wannan shine sabilullah. Amma daga mutum ya kirkiro ma wani sabon suna, ya ce shi dan kaza ne, Tijjaniya yake bi, Tijjaniya yana jingina kashi zuwa gawa Tijjani, ko ya ce ma shi dan Qadiriyya ne zuwa ga Abdul Qadiri, ko dan Naqshbandiyya ne, ko dan Rifa'iyya ne, ko dan Ahmadiyya ne. Duk wani sabon suna da aka kirkiro to shine subul. Wala tattabi'u as-subul. Domin wannan kirkirar su aka. Kuma yana da sauƙi mutum ya fahimta. Dukkan wayannan mutanen zaka ga suna da tarihin haihuwa. Mana an daɗe ana musulunci ba su zo duniya ba. Mana an daɗe ana shiga aljanna, ana musulunci, Allah yana amsar mutane ya gafarta musu ya sa su aljanna, ba a san za a haifi wayannan ba. Kamar shi na ƙarshen su Tijjani. Yaushe ya zo duniya? Ya zo duniya bayan hijira da shekara 1150. Bayan hijira da shekara 1150 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce ka lissafa mutum musulmai miliyan nawa aka yi kafin a haife shi? Da yawa ko? Kuma wannan musulmai ne na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba? A cikinsu akwai yan aljanna da yawa ko babu? Shi suka bi ko annabi? To kai me yasa yau sai ka bi shi zaka shiga aljanna? Ina fata an gane. Tunda dai an daɗe ana bauta ma Allah, ana zikiri. In magana zikiri ce tun kafin a haife shi ake zikiri. In magana salatin annabi ne tun kafin ya zo duniya ake salatin annabi. Lokacin da suka tashi zikiri, su musulman da suka riga shi zuwa duniya, wanda suka girme shi, yayyen shi da kakannin shi kenan ko? Da suka tashi zikiri, wa ya koya musu zikiri? Nawa suka yi? Na annabi. Da suka tashi salati, salatin wa suka yi? Na annabi. To kai yanzu me yasa ba za ka yi na annabi? Kai da kake son ka zama zakiru, shin kana ganin a taskar da annabi ya bari babu abin da zai mai da kai zakiru? Kai da kake so ka dinga faɗan la ilaha illallah, manzon Allah bai koyar da la ilaha illallah ba? Kai da kake so ka zama mai salati ga annabi, shin manzon Allah bai koyar da kai yadda zaka mai salati ba? To in ka wadatu da na annabi, to me kawo na wani? Kisa duk wanda yake bid'a, Imam Malik ya gama magana, ɗayan biyu ne, ko dai ya zamto yana zargin annabi sallallahu alaihi wasallam da ha'inci, ko kuma yana zargin annabi sallallahu alaihi wasallam da jahilci. Duk wanda ya cicciko wani abu ya ce jama'a a zo akwai lada fa, to sai ka tambaye shi wannan abin da ka ce akwai lada, annabi ya san da shi? Ka ce a bai san da shi. To ya ka yi zama da lada? Ko dai annabi ya san akwai lada amma ya ɓoye, kaga yanzu manzo Allah ya ha'inci kenan. Bai gaya ma kowa ba sai da shehin ka ya zo shi ya kwakulo abin. Ya zama al-khatimu lima sabaka kenan. Ya cike abin da ya rigaya, an bar wani gibi, shi ya zo ya cika gibin. Ko kuma annabi ya sani, ko kuma annabi bai sani ba. Ko dai ya sani ya koye, ko kuma mene bai sani ba. Shi sai Imam Malik ya ce man ibtada'a bid'atan fara'aha hasanatan faqad za'ama anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Duk wanda ya kirkiro bid'a a addini kuma ke ganin abu ne mai kyau, to kaman yana rayawa cewa da lisani halihi, kaman yana zaton cewa annabi yayi ha'inci, ya koye wani abu. Saboda ƴan uwa, maganar sunna magana ce ta gamsuwa da cewa annabi ya ishe ka ko bai ishe ka ba. Duk wanda ke ganin annabi ya ishe shi, to duk abin da kake nema ka shiga aljanna annabi yayi bayanin shi bit tafsir. Amma duk wanda ga ya riƙe wani, to wallahi bai gamsu annabi ya ishe shi ba ne. Ko ba ka ba ne? Amma in dai ka yarda cewa annabi zai iya sa bin annabi da riƙe abin da annabi ya kawo zai sa ka shiga aljanna, to bai kamata ka riƙe wani ba. Ina ba ta gane. Ko da abin da ya kawo mai kyau ne, balantana duk abubuwan da suka kawo za ga suna da ƙura. Yasa zaka duk wanda ya kirkiri bid'a, zaka akan cire mai kwaɗayin sunna. Da wahala ga dan bid'a yana kwaɗayin sunna. Yanzu mai ce ma kanshi zakirin nan, yana rangaje yana cewa shine zakiru. Da zaka zauna da shi kamar jarrabawa, Ya faɗa ma zikirin da annabi yake da safe, wallahi ba lalle zama ya haddace shi. In manzo Allah zai fita daga gida, me yake cewa? Bai damu ba. Manzo Allah yana zikiri, duk wani motsi da annabi zai akwai zikirin da yake. To wayannan masu ce kansu zakirin sun san wannan abu? Mafi yawancin su ba sani ba, ko bai dame su. Zikirin da ya dame su shine zikirin da wani ya kawo musu. Ina fata an gane. So wannan shine subul din. Shine mene? Subul. Duk mai neman shari'a, shari'a tana nan a Qur'ani a fili. Wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Wani malami yana cewa wai bid'a shine ba bid'a. Ma'anan ba bid'a shine wai ka ce annabi bai yi ba ba dalili ba. Wai annabi ya hana shine dalili. Annabi bai yi ba ba dalili ba. Saboda duk kwashe-kwashen da mutum yayi, in dai annabi bai hana abin ba, to ya je yi kayan shi. Abu ba zai zama laifi ba sai in annabi ya ce kada ku yi kaza. So wannan maganar ba magana bace ta ilimi gaskiya. Ko mai ilimi ba zai yi wannan maganar. Sai dai wanda yake bai da ilimi ko kuma yana da ilimin amma da gangan yake yana so ya fitar da mutane. Malamai da suka yi rubuce-rubuce na musulunci na da da yanzu suka bambance tsakanin ibada da al'ada. Abinda kake yin shi a matsayin addini da abin da kake yin shi a matsayin rayuwa da al'ada. Malamai suka ce abin da kake yin shi a matsayin rayuwa da al'ada na yau da gobe, wanda zaka iya samun musulmi yana yi, kafiri ma yana yi, wannan shine ake cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Kamar misali riƙe waya. Yanzu riƙe waya asalin shi ibada ne? Ba ibada ba ne. Ya zaka ga musulmi na riƙe waya, kafiri ma na riƙe waya. Kila ma kafirai sun fi mu riƙe waya ko? Hawa mota ibada ce? Kowa yana hawa ko? To irin wayannan abubuwan, hawa jirgin sama kowa yana yi. To irin wayannan abubuwan da kowa yana yi abubuwa ne na rayuwa, ba ibada bace. Ba mai hawa jirgin sama dan ya shiga aljanna, sai dai dan yayi bukatarsa. Ko da ko jirgin sama maka ya kai shi, ai da ba jirgin sama ake zuwa maka ba. Hawa jirgin sama shine ibada ko aikin haji shine ibada? Aikin haji shine ibada. Shi sa wanda yake an haife shi a maka baro shi da jirgin sama dan zai aikin haji. To a irin wannan ɓangaren rayuwa a nan idan mutum yayi abu, in dai ba annabi ba ne ya hana ko Allah ya hana, to baka ce mai yayi haram. Shine suke ce mai al-aslu fil ada al-ibaha. An gane ko? Asalin al'ada sai mutum ya je ya sa kubi ko ya sa hada mu hada a banki, sai ka ce ai ko annabi bai sa hulan nan ba. Sai ka ce ai ko annabi bai hana a sa hulan nan ba. To wannan hujja ka ta kai hujja, ko baka ba ne? Kaga mutum yayi kaftani, ka ce ai ko a tarihance ba mu taba jin an ce wata rana manzo Allah ya sa kaftani. Sai ka ce mai aiko ba a taba cewa manzo Allah ya hana sa kaftani, tunda baka sa kaftani a matsayin ibada ba. Ka hau mota sai wani ce annabi bai hau mota ba, sai ka ce mai annabi bai hana a hau mota ba, tunda hawa mota ba ibada ba. Ina fatan gano na kaidar. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an min. Duk abin da ke ban kasa Allah ce saboda ku ya halitta, to asali halal ne. Babu haram sai abin da Allah ya kira sunan shi ya ce haram ne. Wannan ababi na rayuwa kenan. Amma ababi na ibada da kake so ka shiga aljanna, to shi wannan annabi bai yi ba hujja ne. Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Asalin ibada tsayawa ake tsaf, baka motsawa sai an ce ka motsa, baka yi sai an saka, kuma in an saka sai an ce ma ga yanda zaka yi. Ina fatan gane. Zaka duba tarihu tashri', abin da malamai suke ce ma tarihu tashri', tarihin sa dokoki na musulunci. Zaka za a ce a shekara ta kaza aka fara azumi, a shekara ta kaza aka fara sallah, a shekara ta kaza aka fara aikin haji. To kaga she me yasa da ba fara ba? Me yasa shekara 13 a Makka ba a azumin watan Ramadan? Amsa, saboda lokacin ba a samu ba, ko lokacin ba ce musulmi su yi azumi, shi ba wanda ya ce ya kamata mu yi azumi. A kaga shi ibada ba ka yi sai an saka. Idan kuma aka saka din ba ka yi sai yanda aka ce. Ko da an saka din, to sai kuma an nuna ma yanda zaka yi. Yasa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an wajabta mai sallah, sai da mala'ika Jibril ya sako ya nuna mai lokutan sallah da yanda ake sallah. Kuma shi manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Har ma ya ga wani mutum yayi sallah ce irji fa salli fa in fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ga wani mutum ya zo ya bubbuga sallah ce kai ko ma kai sallah, ba kai sallah ba, me ba kai sallah ba, yayi sallah, ma'ana bai sallah yanda aka ce yayi ba. To duk wanda ya ibada ba yanda aka ce yayi ba kaman bai yi ba ne. Yanzu kai sallar azhar raka'a 10, Ta yi ko ba ta yi ba? 10 fa ƙarawa kai. To yanzu raka'a ce ba kyau, kuma da suke cewa salatin annabi ne babu kyau, zikirin ne babu kyau, a'a, saba ma annabi ne babu kyau. Kamar yadda Sa'id bin Musayyab ya ga wani mutum bayan sallar asuba, an kira sallar asuba, raka'a nawa ake? Biyu kawai ko? Sune raka'atayil fajr. Kai biyu shikenan ka jira liman ya zo. Shi sai ya dinga buga sallah kawai, yana sallami, waye sallah sallami. Sai ya ce kai malami haka kuma, ai raka'a biyu ake. Zai ce to ni na yi takwas sai me? In mun je lahira Allah zai mun azaba saboda na yi sallah? Ki shigi kawai. Ka je lahira ka ce na yi sallah, Allah zai mun azaba saboda sallah? Yanzu sallar ce babu kyau ko? Istighfari ne babu kyau? Salatin annabi ne babu kyau? Ba ka suke cewa ba? Sai ce Allah ba zai ma azaba saboda kayi sallah ba, amma zai ma azaba saboda ka saba ma annabi. Dan Allah ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Za a kamo ka a damko ka cewa ka saba ma annabi. Kaga shi komun kyan abu in dai ka saba ma annabi ya zama laifi. Ko sallah ce kana saba ma annabi ta zama laifi. Duk wanda ya mai da sallar azhar kullun raka'a biyar yanzu sako yake. Kuma raka'a ta biyar din ai Fatiha zai karanta ko? To Fatiha ce babu kyau ko baka ba ne? In yayi ruku zai ce subhana rabbiyal azim, shine babu kyau. Amma sai a ce mai ya saba ma yadda manzon Allah ya koyar. Ai a rayuwar ma komai yana da gurinsa ko? Ka zo zaka sha shayi, sai wani zuba ma gishiri, sai ka ce haba, sai ka ce gishiri ne babu kyau. Gishiri yana da kyau amma ba na ake sa shi ba ko? Ko kuma zaka ci shinkafa da miya da yaji, sai wani zuba ma suga, ka ce dan me ya ce suka ce babu kyau, ce ba nan ake zuba ba. Komai da gurinsa ko baka ba ne? To haka komai yana da inda aka aje shi. Yanzu ka ce Allahu akbar, ba fatiha kake karantawa ba? In zaka yi sallama kan ka ce attahiyatu lillah ko? In ka zo wajen tahiyya ka ce alhamdulillahi rabbi, ka karanta Fatiha da gangan, sallaka ta me? Ta lalace ko? To aka ce sallaka ta lalace, sai ka ce to Fatiha ce babu kyau. Sai a ce ba Fatiha bace babu kyau, shirman da kai ne babu kyau, ka canza, ka mai da sama ƙasa, ka dawo da ƙasa sama. To duk abin da ya sa manzon Allah shine as-subul. Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabil. Kada ku bi ƙananan hanyoyi dan za su rarraba ku akan daga hanya nan. Kuma ita bid'a ba ta hada kan mutane. Yasa ce fatafarraqa bikum an sabili, za su rarraba ku. Yasa zaka ga duk wanda suka bar sunna ba su iya hada kai a bid'a. Su ce to a zaɓi bid'a ɗaya ayi, a'a sai kowa ya kirkiro tashi. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Da sun juya baya sun bar sunna, to a bid'ar kuma za su ta musu. Dan Kadiriya ce Kadiriya ce tafi, dan Tijaniya ce a Tijaniya ce tafi, wali mu shine khatamul awliya, shine sayyidul awliya, kowanne zai ce tashi tafi. Shine fa inna ma hum fi shiqaq. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine wasiyar da Allah yake muku ko ka samu takawa. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullah dan Mas'ud, yana cewa man arada an yanzura ila wasiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake so ya kalli ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ma al'umma, allati alaiha khatamuhu, wasiyar da kamar manzon Allah ya buga mata stamp din sa, yayi sani akan ta, falyaqra haula ayat, ya karanta wayannan ayoyin guda uku. Zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu dace. To kafin mai addu'a akwai dan bayanai da za mu saurara daga a khairiyya. Akwai jam'iyya da ake kira khairiyya a wannan unguwa, tana yin ayyuka na alkhairi, kamar masu jin ma tafsiri a gidan rediyo za su ji cewa ita take ɗaukar nauyin sa wannan tafsirin a rediyo. Kuma duk shekara akwai marayu da ake ba abinci da kayan sallah da kuma abinci da ake na buɗe baki duk shekara. Duk shekara ana na buɗe baki. To akwai saƙon da ake so a isarwa mutane game da wannan khairiyya mai ayyuka na alkhairi. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Wani ɗan uwa ya yi addu'a ga malam.
Na'am. Na'am.
Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi.
Amin amin.
Sannan kuma yana roƙon malam cewa ya bibiya karatun malam ta tsakanin magariba da isha'i guda ɗaya.
Eh.
To yana son da kuma kwamitin wannan masallaci na Kano domin Allah saka musu alkhairi da ya musu jagora. Yana roƙo da su masu sanya baki ga malam cewa a ran Juma'a wannan tafsiri kai kasance a Ramadan kawai ake yi.
To.
Ya kasance ko da ran Juma'a ne ya kasance malam yana tafsiri tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci.
Kuma ya gode wa malam, akwai wata aya da malam ya taɓa fassarawa a lokacin wannan kadiya ta siyasar nan ta taɓa Juma'a. Za ta tafi duba ƙanin tun da yake bai taɓa fahimta wannan aya da kyau ba. Allah saka malam, Allah saka malam alheri da kuma ƙara malam lafiya da ikhlasi.
To amin, Allah ya saka mai da alkhairi shi ma. Na'am. Ina ga mana ko ne zaka bashi.
Da tamu ta recording.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin Khairiyya Foundation muna ma yan uwa fatan alheri da gaisuwa irin na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Khairiyya wani gidauniya ce da aka kafa ta fiye da shekara kusan 11, yanzu tana neman na 12 da kafuwa. Ayyukanta suna da yawa, kaɗan daga cikin ayyukan shi ne malam ya faɗo shine misali kula da marayu. Mun fara tun muna da marayu kusan guda 60, yanzu aƙalla muna da marayu kusan guda 193. Alhamdulillahi, kuma abin da ya shafi ba su ainihin abinci, musamman da watan azumi mukan ba su abinci. Misali mu mukan ba da 25 kg, ma'ana rabin buhu ga kowane maraya guda ɗaya. 25 kg, rabin buhu ga kowane maraya guda ɗaya. Duk gidan da ke da marayun da suka wuce uku kuma za a ba su guda biyu. Haka dai haka dai za a ta yi. To alhamdulillahi, sannan kuma muna kula da ainihin abin da ya shafi dukkan marayun nan, akan ɗinka musu kayan sallah domin su ma su fito su yi murna kamar da 'ya'yanmu suke fitowa suke yi murna in sallah ta yi, ko kuma lokacin da mahaifin suke rayu sallah ta yi suke murna. To duk wani cikin aikin da Khairiyya suke yi. Sannan kuma akwai ciyarwa na abinci da kuma muka fahimci cewa muhimmancinsa yana da girma ƙwarai, musamman a wannan watan azumi na Ramadan. Shi ma mun fara tun muna ciyar da mutum 100, a yanzu haka muna ciyar da mutum 250 zuwa 300 kullum garin Allah ya waye, daga ran 1 ga watan Ramadan har zuwa ranar ƙarshe na Ramadan. Wannan aiki ne babba, wannan kaɗan kenan daga cikin ayyukan da ainihin Khairiyya take yi. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda malam ya bayani, akwai ayyuka da yawa da ake yi. Kuma hatta abincin da muke ba da ba mu tsaya akan ainihin marayu kawai ba, ba mu taƙaita kan marayu ba, hatta da mabukata wanda suke mabukata da ke cin al'umma, mun fahimci cewa akwai buƙata, to su ma muna taimaka musu, ana ba su abinci da kuma kyautattuwan zamantakewa da mu'amala na yau da kullum ga cikin al'umma, da abin da ya shafi tarbiyya da matasa, da tarbiyya na yara, da sama ma ainihin matasa aiki, da sama ma ainihin yara makaranta. Duk wani yana cin abin da Khairiyya take yi. Kuma alhamdulillahi muna ganin zahiri, domin ko babu komai na ɗaya daga cikin wannan unguwa da muke ciki, alhamdulillahi ma iya buƙirji mai alfahari cewa tana cikin unguwar take zaune lafiya, ba kasafai ake samun tinja-tinja ba. Kuma idan an samu an yi magana kai tsaye za ga magana abu ya warware cikin rahama Ubangiji. To alhamdulillahi, wannan ayyuka da Khairiyya take yi muna samun taimako ne gare ku al'umma baki ɗaya na a taimaka a samu kuɗin da ake samu yawan ayyuka duk shekara. To alhamdulillahi, bana ma kaman kowane lokaci shi ma ɗin gashi mun zo, kuma mukan fara ne ga watan Ramadan, shi mukan ɗauka a matsayin kaman kalanda ɗinmu na farko, ma'ana kalanda ya ɗinmu na abin nan. To alhamdulillahi, wannan shekara ta zo mana da ƙalubale, ba za mu iya cewa mu ta zo ma al'umma da ƙalubale, amma mu ta zo mana da ƙalubale fiye da kowace. Na farko dai tukunna ga tsananin buƙata da ke akwai ga mutane, ga tsananin rashin kuɗi ake fama da shi, ga kuma wannan matsala da aka shiga na maganan ainihin cashless society, da shi kanshi ma rashin kuɗin baki ɗaya. To sai ya kawo ga lokacin da muka zo muka fara muke yi kafin 1 ga watan Ramadan, kusan muna da kashi 90 ko 80 na abin da muke kashewa a shekara. Yanzu misali wannan shekara abin da muka budget za mu kashe 7,400,000 da ɗan ɗoriya, wanda inda a baya ne kafin Ramadan akalla ba ma rasa karanci da miliyan 6 a ƙasa. Kuma akalla ciyar wanda muke yin nan daga 1 ga watan Ramadan, wanda akalla a kwana 30 ɗin nan ana cin abinci buhu shinkafa karanci ana cike buhu 9 zuwa 10. Jarkan manja, abubuwan suna da yawa, domin kuɗin da muke kashewa ba ƙananan kuɗi ba ne ake kashewa ta ɓangaren abinci kawai. Kuɗi ne masu yawa, kuma alhamdulillahi al'umma ke taimakawa, suke ba da gudunmawa.
To hakika gaskiya a yanzu, a yau da nake gaya muku da gaskiyar magana, gudunmawar da muka samu saboda halin da muka samu kanmu a ciki, gudunmawa ta yi karanci, ta yi ƙasa. Har ma muna tsoron cewa shin ciyar wannan ma za mu iya ƙarasa shi? Har muna tsoron cewa shin tufatar da marayun nan da ba su abincin da muke yi ɗin za mu iya shi? Wannan ya zama mana ƙalubale babba matuƙa ƙwarai da gaske. To shi ne muka yi amfani da wannan dama mu kira ga 'yan uwa, mu kira ga al'umma cewa hakika akwai buƙatar, matsanancin buƙatar taimakawa. Duk wannan aiki da muke yi muna ƙoƙari ne mu samu da dukkan mu al'umma mu saman mu kanmu uzuri da hujja a wurin Allah, domin kula da maraya wajibi ne ga al'umma da suke cikin ta, tilas ne, tilas ne. Kuma ciyarwa yana ɗaya daga cikin ayyuka mafi girma wanda Allah ta'ala yake so bayi su dinga yi. Saboda ka ɗauki mutum 250 na zuwa 300, a ce kai kana da share a ciki na azumin mutum 250, karanci kenan. Saboda duk ko magi ka ba da aka sa a ciki, ka ba da shi a ciki, za a baka lada kamar da wanda ya wannan azumi. Kun ga alkhairi ne mai yawan gaske, alkhairi ne kuma mai yawa. So rayu ba an samu ƙarin kashi 65 kan abin da ake da shi baya. Masu wanda suke ɗan dama dama sun rasa, talauci, talakan sun ƙara yin ƙasa sosai, ma'ana talauci ya ƙara ƙaruwa cikin al'umma. To wannan ya ga gaskiya muke ganin cewa akwai al'umma su taimaka. Asusunmu yana nan a buɗe, domin kusan duk shekarun nan ba ma fitowa ranar da ake tafsir mu nemi taimako, saboda muna da kuɗin mu ƙasa, sai dai abin da ba a rasawa. Amma tun da mun fito ana tafsir mu nemi agaji, to haƙiƙa al'amarin ya kai inda ya kai. A taƙaice yanzu da nake gaya muku, cikin miliyan 7 ɗin nan ko 600,000 ba mu samu ba. Kun ga babban al'amari ne, kuma aiki ne wanda yake yanzu a yanzu magana da ake ciki, marayun nan da mabukata suna nan sun sa rai saboda suna tunanin cewa za a ba su. Kuma iwar haka azumi na 3, 4, 5, an raba musu kayan sallah, an raba musu abinci, an raba abinci. Ciyarwa kuma tun daga 1 ga wata mana ake yi, yau muna 10 ga wata. Ciyarwan ma muna ganin in ba ku kawo agaji ba za mu kasa, balle kuma tufafi da muke ɗinke marayun nan yara 193, da kuma mabukata abincin da za a ba su kansu, buhun shinkafa nan 25 kg nan ka kaddara guda 193. Sannan kuma akwai mutane a gari wanda suke buƙata cikin unguwa wanda sun akalla sun kai kusan mutum 100 da yan kai. So virtually zaka sai muna sayan buhun shinkafa akalla ba a ƙasar muna sayan buhu 100 ko 400 don arba al'umma. To yanzu ba mu da kuɗin da za mu yi, saboda mu ga cewa akwai buƙata mu zo mu ƙara mu ƴan uwa tuni don Allah a taimaka. Saboda Allah ana cikin larura, amma duk da haka dai a taimaka domin Allah ya kawo mana agaji. Kuma mun yi imani cewa duk wanda ya taimaka Allah zai taimake shi. To saboda haka muna roƙo, asusu mu yana nan na Khairiyya, gashi nan a rubuce a sama. Idan wanda yake da cash ne akwai membobinmu, amma mun san cewa cash a wannan lokaci yana da wahala saboda kasancewan yanda mai asunan shi, yanayin yanda ƙasa ta koma. Amma asusunmu yana nan, sunan asusun Khairiyya Foundation. Sannan kuma number account ɗinmu shine 000 guda huɗu, sai 58, sai 43, sai 68, Jaiz Bank. Ma'ana gidauniyar Khairiyya Foundation, 000 guda huɗu, sai 58, sai 43, sai 68, Jaiz Bank. A taimaka, Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Eh ma haka. Eh, gaskiya ayi haƙuri, ko kuɗi ko kayan abinci, gaskiya ne, amana ne, ko kayan abinci ko kuɗi. Domin shi kanshi abincin da ake ci yanzu, rabin shi daga cikin abin da ake ci ba kuɗin aka kawo ba, abincin aka kawo. So yanzu din in Allah ya sa duk wanda Allah ya hore ma, ko kai ko kuma ka san wani wanda zai ba da, to kai mishi magana, za ka samu lada daidai da kwatankwacin da zai samu. Allah ba zai tauye maka ba, kuma shi Allah ba zai tauye masa ba. So ko abinci ko kuɗi ko na makamancin haka. Assalamu alaikum warahmatullah.
To muna fata Allah ya ba da ikon taimakawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.